Jihar Kebbi sun yi ƙoƙari, kuma an yi tunatarwa mai kyau wadda ya zama idan mun bi ta game da halayen Manzo sallallahu alaihi wasallama, duniya za a zanna lahiya, ƙasarmu za ta zanna lahiya, kuma insha Allah za a ƙare lahiya. Saboda haka yana kira ga masu saurare, abin da aka faɗi muna fata a yi umarni da shi, a koma gida a faɗa ma maƙwabta, a faɗa ma mutanen gida, a faɗa ma 'ya'ya da kowa, saboda mu taru gaba ɗaya mu kama abin da Allah ya aza muna. Idan mun bi hanya ta sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallama a rayuwa, ba za a yi wahala ba. Kuma mata mu ne ya kamata mu ƙarfafa, maza na ƙoƙarin su, mu kuma mu iyar, don muke yini gida, mu a tare da 'ya'ya, mu a tare da al'umma fiye da maza. Saboda haka ina kira ga mata ya zama ta ayi amfani da wannan, kuma wannan ya zama mana sanadi na alheri. Alhamdulillahi, muna tunƙaho da jihar mu ta Kebbi bisa ga raya sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallama. Sannan muna tunƙaho a koda yaushe da yake addini nan ƙasa Abdullahi Gwandu ce, addini ko ina yawon zama, akwai islamiyoyi, akwai wa'azi ko ina, malamanmu ba su ƙasa a gwiwa, suna ƙoƙari. Gwamnan jihar Kebbi kuma ya ba mu goyon baya da iyalin shi suna baya ga dukkan abin da an ka ce a karanta na sunna yana yi. Gwamnan mu mutum ne mai adalci, yana koyi da sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa albarka, Allah ya ƙara mu rayuwar mu albarka, Allah ya ƙara mu ƙasar mu albarka. Yan uwanmu da a cikin fitinu na duniya, Allah ya yaye musu, Allah ka tsaya musu. Alhamdulillahi rabbil alamin.